Shugaban wannan kwamiti ya bayani. Sunana Malam Muhammadu Garba, ni ne kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai, matasa da al'adu ta jihar Kano. Kuma na zo ne domin na wakilci mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan zama na musamman da wannan kwamiti yake yi. Mun duba wasiƙar da wannan kwamiti ya tura mai girma gwamna, mun tsaya mun yi nazarinta, mun ga cewa a cikin wannan wasiƙa akwai zaɓi guda uku da aka ba mai girma gwamna. Zaɓi na ɗaya, zai iya rubutowa dangane da wannan zargi. Zaɓi na biyu, zai iya turo wakili sannan da takarda a rubuce dangane da amsarsa. Zaɓi na uku, mai girma gwamna zai iya zuwa tare da lauyoyinsa. To amma saboda girmama wannan majalisa da wannan kwamiti da mai girma gwamna yake yi, ya ɗau zaɓi na biyu cewa lalle lalle na zo na tsaya mai, ba ma in zo in tsaya mai ba, kuma in zo da takarda wanda alhamdulillahi kamar yadda mai girma shugaban wannan kwamiti ya bayani, na mika wannan takarda. Kuma a taƙaice abinda wannan takarda ta kunsa shine dukkan wannan zargi da ake mai girma gwamna ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Kowa ya riga ya san mai girma gwamna gogaggen ma'aikaci ne, ya daɗe na aikin gwamnati, fitaccen ɗan siyasa ne. Saboda haka maganar ba da cin hanci ko karɓar na goro kamar yadda ake magana a gaskiya ba gaskiya ba ne. Kuma mun yi ƙoƙari mu duba tarihi. Dama idan abu ya faru akan duba tarihi. Irin wannan abu da shi kansa wanda yake zargin mai girma gwamna ya yi ba sabo ba ne. Tarihi yana nan a rubuce, ya taɓa wa sauran shugabanni irin wannan zargi. Yana nan, an wa mai girma tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, an wa mai martaba sarkinmu Malam Muhammad Sunusi na biyu. Daga baya, bayan cikakken bincike, shi da kansa ya zo ya karyata kansa. Saboda haka muna kyauta zaton cewa da yardar Allah wannan ma gaskiya za ta yi halinta. Kuma na tabbatar da cewa wannan majalisa za ta yi adalci, za ta yi bincike. Duk wanda aka kama da rashin gaskiya, na san za a gaya al'umma. Saboda haka na gode, Allah ya saka.
Manyan baki da suke iya maza da mata, 'yan jarida da 'yan kallo da jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau kamar yadda aka sani, rana ce da muka saka da za mu gayyaci mai girma gwamnan jihar Kano domin ya zo gaban wannan kwamiti saboda zargi da ake yi na karɓar na goro kamar yadda ake faɗa, domin a ji bahasinsa. A ƙa'ida ta dokar ƙasa ta ba shi dama ya zo da kansa, ta ba shi dama ya tura wakilci ko ya rubuto. Haka kuma in ya ga dama ba sai ya zo ba ma, amma wannan ba zai hana kwamiti ya yi aikinsa ba. Idan baka bayyana ba ko baka faɗi matsayinka ba, kamar ka yarda da dukkan abin da aka faɗa a kanka kenan. To alhamdulillah, yau mai girma kwamishina na yada labarai ya zo a madadin mai girma gwamna da kuma takarda a rubuce a madadin mai girma gwamna, da kuma kwamishinan shari'a wanda ya zo a madadin al'umma da kuma madadin gwamnati. Shi dual sim ake cewa ko AG? Kai dual sim ne kenan.
An ji, zan takaita abin, ba sai mun koma mun sake yin interview din ba. An gabatar da bayani na mai girma gwamna wanda ya musanta wannan zargi da ake masa a rubuce, kuma ya miko wannan takarda a rubuce ga wannan kwamiti. Bayan wannan mun ji bayanai da aka yi da shi Attorney General ya ce yana tahowa, yana jin kafafen yada labarai ake bayanin cewa dukkanin 'yan kwamiti ba su ji abin da amin, ba su ga 'yan kwamiti sun zo ba. Ya ja hankali akan yada labarai na karya. To kuma muna kira da kafofin yada labarai da don Allah da annabi a daure a dinga faɗar abin da yake na gaskiya, domin ƙarfe 10 muka ce za mu fara zaman nan, kuma ƙarfe 10 daidai muke nan gurin, ko minti 1 ba a ƙara ba. Wataƙila da daga ƙarfe 10 da minti 1 sai a fara rahoton cewa ko shugaban kwamiti bai zo ba, ko 'yan kwamiti ba su zo ba, ko kuma wakilan gwamna ne ba su zo ba. Wannan an faɗa haka babu laifi, amma kafin lokaci a yaɗa wasu labarurruka domin misleading al'umma, wannan abu ne wanda yake ba daidai ba. So da haka mun yi summarizing abin ne a taƙaice gaba ɗayan shi, kuma wakilin gwamna da kuma lawyer da yake a matsayin wakilci shi ma na gwamna, mun ji dukan bayanai da suka yi. Da wani bayani da zan karɓa yanzu shine na kwamishinan yaɗa labarai wanda zai a taƙaice a Hausa domin al'umma su ji abin da mai girma gwamna ya faɗa. Wannan shine the next thing da za mu samu.